Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Da su mun muku sallama, amma wasu wai ba su ji da kyau. Mun sake sallama nan, na hope don inda kuke kuna have a good day. Za mu update kan case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wannan appeal process da yake kamar da kuka sani an yanke mishi hukuncin kisa. Bayan haka nan kuma wato ya samu wani limited options, cikinsu ya je ya appeal. Me yake buƙatar wurin appealing nan? Ya samu wannan appealing nan. Me kunnuwanmu ke ji, Qibla FM, game da wannan appeal processing nan? Za mu zo mu faffasa maganan nan yanzu nan, mu ba da namu kuma explanation kan abin da yake mun ji. Ka kuma ka buɗe kunnuwanka, ka kira abokinka, abokan arziki, ka gaya musu muna nan live on Qibla FM, su zo mu ji wannan episode na shiri mai suna Explained, Fact Check on Qibla FM. Let's go. Wasu mutane suna cikin mamaki har wa yau, me yasa Sheikh Abdul Jabbar ba shi gida da iyalin shi? Suna mamaki kuma hope su kenan, abin da suke fata kenan, waɗanda suke tare da shi koko suke gan kaman ba mishi adalci ba, hope su kenan. Waɗanda kuma ba su tare da shi, su kuma suna fata ya daɗe cikin kurkukun nan, cikin wannan gidan yarin, ya saura wurin nan, ko kuwa wannan sentencing da aka yanke mishi nan, a yi aiki kan wannan sentencing na. Kowa da wishin shi, kowa na da wishin shi da abin da yake hope ya happen. Yanzu Sheikh Abdul Jabbar, batun kotun Sarkin Yola, an tashi wannan wurin nan, maganan ya tafi appeal court. Wannan appeal nan akwai abin da ya je yana buƙata wurin hukunci, lauyoyin shi da kuma sauran human right body suke buƙata. Suna so a yi wulgi da wannan sentencing da Sarki Yola, wannan alkali na shari'a court ya bayarin, wai a yi wulgi da wannan wato decision na. Sa'an nan kuma aka yi wulgi da shi, a sake Sheikh Abdul Jabbar unconditionally, domin wannan dokokin da aka saya kai aka yi mishi wannan hukuncin nan, wai dokoki ne yana cin karo da wato constitution, doka na ƙasar Najeriya gaba ɗai, wai ba sunan tare, na cin karo. Akan haka nan ba su son su ji wani na ce kace, suna gan adalcin da ya kamata yana sake malamin nan koma ga iyalin shi da kuma almajiran shi. Appeal da ake buƙata kenan, in summary, shi na abin da ake nema. Amma wannan appeal ga ya samu kuwa ko dai bai samu? Tambaya ne mai kyau, kuma kunnuwan mu Qibla FM yana jin duk abin da yake ana tattaunawa ta kasa, yana ji. Muna kallo kuma mun shuru, muna monitor kuma muna aunawa, muna aunawa da kyau. Kuma waɗanda yake suna kai kawowa ta yadda za a yi da wannan shanin appeal sun san kamar Qibla FM muna ji, sun sani, sun san kamar a'a, in dai ba abin da Allah ya ɓoye wani wuri ba, in dai duniyan gani dai dole ne sun san kamar mun ji, sai dai Allah ya ɓoye ma kowane wato cikin halittun shi. Amma in dai bai ɓoye wannan abin da man kai mutum ka ce zaka ɓoye, to kai gunto Qibla FM za mu ji, za mu ta kallon ka. Gashi nan shayi nake sha yanzu nan, ina shan shayi she ina ji, bari in sha shayi nan kaɗan sannan mu ci gaba. Ina kallon su, na zo nan ina kallon su. Shayin nan very nice. One thing about me, ina son shayi, kuma shayin da nake so kuma mai kyau na wani ne, domin akwai wani shayi na nan ka sha kamar ruwa ka sha. Wangan ga yana da kyau, yana da rich, yana bari ka san kamar yes, ka sha wani abu, ba ka yi magana hankalin ka kwanta. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, abin da kunnuwanmu ke ji, wannan appealing da ya je yana nema, yana buƙata wurin wannan appeal court nan, abin da yake buƙata wurin appeal court nan, zai yi abu mai wuya ya samu a hannun wannan appeal court nan. Zai yi very difficult ya samu wannan abin nan. As of now kenan muke magana, zai mishi difficult. Wani abu ne da yake an bar abin nan ya play, an yi tafiya kai kawo wa lauyoyi kamar abin ya faru, Amma zai wuya, zai yi wuya, ba wai domin bai make good enough request ko bai highlight abin da ya kamata ba, amma zai yi wuya ne in a sense wannan kotun nan da waɗanda suke tare da wasu alkalan da abin da suka ji, kuma an tun ana maganan shi, an san inda za su bi da maganan nan duka. Tun san kaman ba wani sirri ba ne, an san ana ji. Abin da kunnuwanmu ya fahimce ko muka fahimce cikin abin da ake so a yi shine Sheikh Abdul Jabbar wato ya samu difficulties, ya samu su bashi abin da yake buƙatar da ya yi wuya. Wasu na nan baka son ka jiri wannan abin nan, dai kana fata ya dawo gida da sauri sauri ne, baka son ka jiri wannan maganan ga, amma shine gaskiyar maganan da abin da muke ji. Ubangiji na ya yi ikon shi ya sake hankalin mutane, ya sa tausayi shiga cikin zuciyarsu, ko ya fahimtar da su wani abin da ba su sani ba, to take wani decision daban. Amma cikin wannan case in ga na Sheikh Abdul Jabbar zai yi difficult, zai yi difficult. Amma ya samu wani abu, ba bail za ba shi ba. Wasu suna fata ba shi bail, bi ma'ana ce wai koma gida kai kawowa. Niyan da suka doki yanzu ga batun bail ba ne, batun wani abu ne da yake at in yi daɗin kai su koma da wannan case in nan kotu, su koma da shi kotu inda maganan nan ya fito, amma ba the same judge ba, ba alkali Sarki Yola ba. An komo da maganan nan, amma ba gaban alkali Sarki Yola ba, wani alkali daban. Za a nuna wasu kurakuran da aka yi cikin case in nan, an nuna, domin wannan karan da suka ce wai ya ci karo da dokan kasan nan, wani broad magana ne da yake akwai wani case daban da yake ya dictate inda wannan kotun za ta bi da maganan nan. Amma as it stands right now, ya samu wani kurakuran da za su gani wani cikin procedure nan, wannan tsarin da aka ci wannan case in na shari'a kotun, an samu wannan kurakuran nan. Amma wannan kurakuran nan ba zai sa kotu ta ce ta yi wulgi da sentencing da aka yanke ma Sheikh Abdul Jabbar na kisan nan ba, ba zai sa ta yi haka nan ba. Shine abin da kunnuwan Cable FM yake ji, muka samu wannan wato reliable sources nan. Wannan nan ba zai sa ta yi haka nan ba. Abin da za ta yi ne a koma da shi, ya so a je a sake cin wannan maganan nan. In aka sake cin wannan maganan nan, kar a yi wannan kurakuran nan. Abinda wato information ke nuna muna za yi ma Sheikh Abdul Jabbar kenan. Kurakuran an nuna, amma sentencing nan ba wulgi da shi, ba cewa kamar an sa shi shara. Ba za su yi wannan abin ba, ba su yi wannan abin nan. Shi dai wani abu ya sake wani tausayi ko wani fahimta daban. Amma as of now, abin da Cable FM muke ji, ba za a yi wannan ba. Amma an dawo da case nan back to wannan kotun Kano na shari'ar nan, a zo a ce kamar wannan kurakuran da aka yi nan a gyara. To nan gane wasu cikin waɗanda suka san doka za su yi gaddama kan case in nan, su ce ba legal ba ne a ci case a ba mutum sentence, a komo da shi, a zuwa ce wai a retrying shi kuma a sake cin maganan nan. Nan ya kawo wani gadaman da yake ya take long time tsakanin lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar da kuma wato prosecution team nan, which is the state of Kano. Ya gadama ne da yake ya take, na ce long time, ya take years sun ta kakawo ana ci wannan maganan nan. Shin an ya try Sheikh Abdul Jabbar for the second time in the Sharia court or no? An yi or no? An yayi. Amma kotun za ta ce eh, an yayi. Kuma in kana son ka gane inda kotun take sai kan wannan fahimtanta kamar an ya a yi wannan abin nan, shi zai kai mu wannan case in wani bawan Allah da ya kiran shi Aminu Sharif. Aminu Sharif yana cikin Kano, Wani unguwan da ake kiran Sharifai. Shi kuma ya yi wani waƙa, mawaki ne, ya yi waƙa, ya su wasu kalmomi daban-daban daban-daban. Aka kama shi, shi ne aka je gidan iyayen shi, wato aka level gidan nan. Baban shi wai ya bi ta kwaro ne ya gudu, ya gudu ne koma wani kauye daban, amma an gande yadda aka je aka gama da gidansu nan. To shi wannan Aminu Sharifin da aka kama shi, shi kuma an ci case in shi haka nan kan wannan shari'a kotun nan, sai aka sentence shi, shi kuma hukuncin kisa, aka yanke mishi hukuncin kisa. To da aka yanke mishi wannan hukuncin kisan, shi kuma sai suka fara appeal kotu na gaba. Lauyoyin su suka tafi wurin, suka ce ba mishi adalci can ba. Suka yi kawo maganganu daban-daban daban, abubuwan da suke gan kaman ba yi daidai ba. Sai suka bukace wannan kotun nan ta yi wulgi da hukuncin kisan da aka yanke nan. Wannan wato Court of Appeals da ke Kano suka bukace ta yi wulgi da wannan judgment na kisan nan, kuma kata bari a ja maganan nan, ta sake shi Aminu Sharifin nan kawai. Da appealing ya zo cikin August of 2022, mai kotun ta zo ta faɗi? Appeals court ta zo ta ce eh, ta yadda an yi kurakurai cikin case in Aminu nan, an yi kurakurai, akwai wani loopholes da daman da yake ta gani cikin wannan case in nan. Saboda wannan za ta ba shi wani option, a koma da wannan case in nan kotun da aka fito da maganan nan, a je a sake cin wannan case in nan na Aminu Sharifan nan. Amma ita ba ta da wannan dama ta yi wulgi ta ce wai ta sideline koko ta sake shi free ya tafi, wai ba ta yi wannan. Amma a koma da shi, a je a yi retrying shi cikin wannan kotun shari'ar nan. Sa'an nan kuma kurakuran da aka yin nan a sake a gyaggyara wannan kurakuran nan, a ci maganan nan sabo. To irin shi daidai shine shawaran da yake kunninmu ya ji ake so a yi ma Sheikh Abdul Jabbar, shine wannan anyan za a bi da shi. Za a yarda kamar eh, an yi wasu kurakurai, a je a gyara wannan kurakuran nan. Amma a ce wai a sake shi ya koma gida, a yi wulgi da wannan kisan nan, ayan ya ka ce ka koma retry, a retrial ka, a koma da ka kotun nan, a je a retry case nan, an yi wulgi da wannan judgmentin kisan nan kenan, amma ba sake ka ba. Mu fahimce wannan maganar nan. Kuma a Sheikh Abdul Jabbar shi ya je yanzu ga yana nema ne in aka yi wulgi da wannan sentencing na a sake shi, wannan appeals court nan ta dismiss case nan totally, ya koma to iyalin shi. Abin da yake buƙata kenan. Abin da kuma Aminu Sharif da lauyoyin shi suka je suka bugace wurin wannan kotun appeals nan guda guda kenan. Kotun ta ce la, ba za ta yarda ba. To na Sheikh Abdul Jabbar kuma muna jin magana, abin da muke ji na nuna kamar za a bi da shi the same anya, za a komo da case na Sharia court, a ce a zo a ce a ci maganan nan, amma a gyaggyara wannan kurakuran da aka yi nan. To lawyer Sheikh Abdul Jabbar ba za su ji daɗin wannan ba, kuma ba za su yarda ba. Dole kuma ne lawyer ka kare yarda da wannan abin nan, domin na farko, in aka dawo da wannan case na wannan Sharia court na Kano, cikin Kano nan duka, abin da mu bincike mu Kibla FM ya nuna muna, ba wani alkali na Sharia court ɗaya da zai zauna kan kujeran shari'ar nan da zai ce shi ya yanke ma Sheikh Abdul Jabbar freedom shi, ya sake shi koma gidan shi. Babu wannan abin na cikin Kano nan, in dai Sharia court ne. Abin da bincike mu Kibla FM ya nuna muna kenan, ba wani alkali ɗaya cikin Sharia court da ke Kano nan da zai discharge shi, ce ya sake shi, bai wani laifi ba kwata-kwata, ya koma gida da iyalin shi. Babu. Shi yasa in aka komo da wannan case in na irin wannan kotun nan, hukuncin da alkali Sarki Yola ya yanke ba Sheikh Abdul Jabbar shi ne irin hukuncin da duka wannan alkalan nan na Sharia court na za su yanke mishi. Haka ya baka mamaki Amma Cable FM mun sa abin da muke fadiwa, muna san abin da ke gabanmu, kunnuwanmu ya sa abin da ya ji. Ba wani alkali ɗaya cikin shari'a kotun Kano da zai yanke ma Sheikh Abdul Jabbar wani hukunci daban da bai kama da irin abin da alkali Sarki Yola ya yanke ba. Daidai daidai zai samu. Lauyan Sheikh Abdul Jabbar kuma sun san wannan, shi yasa suke fata kesin ya koma wani kotun gaba, ya fita wannan shari'a kotun nan. To amma reliable information na nuna kamar wannan nan sai dai Allah ya sake wani abu, kesin ya komo back to Kano na shari'a kotun, amma ba gaban alkali Sarki Yola ba. To me lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar me za su yi? Lauyoyin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, in appeals court ne ba da wannan verdictin ko ya dismiss wannan requestin su da suke son a discharge Sheikh Abdul Jabbar ya koma ga iyalin shi, in suka ba da wannan dismissal nan, lauyoyin suka ki zuwa su je su a retrialin shi, sun ya su bi anyan Malam Aminu Sharifin ga. Me yayi da aka ce a koma da shi kotun shari'an nan su gyara wannan kurakuran shi a retrialin shi? Sun file application ne suka kai Supreme Court of Nigeria. Shi wannan mawakin nan, suka ce kotun nan ta shiga cikin wannan kesin nan da gaggawa, domin abin da suke son Supreme Court ta yi shine kar ta yadda ta ba da dama a koma da shi wannan shari'a kotun nan, amma ta disagree da wannan order da appeals court ta bayar nan, ya so ta sake shi Aminu Sharif na discharging shi totally, domin in ji su wai wannan lawsuit da aka kafa da wannan shari'a kotun da wai yana cin karo da constitution, babban dokokin ƙasar Najeriya, shine Constitution of Nigeria. Wai suna cin karo. Shi yasa duk abin da ke cin karo da constitution na, wai kada a ba wannan abin nan dama ya yanke ma wani hukuncin kisa. Ta wannan application na appealing nan yana Supreme Court yanzu nan, na shi Aminu Sharif da lauyoyin su suka fa. Me zai faru nan? Binciken Cable FM ya nuna kamar cikin wannan spring ga, within the next 2 months or so, an ba da wani judgment kan wannan appealing da Aminu Sharif da lauyoyinsu suka tafi da shi babban kotun kasan. An ba da pronouncement, kotun ta yanke hukunci. In ta yanke hukunci, abin da za ta faɗi ya shafi Sheikh Abdul Jabbar, ko da yake ba kesin shi ne aka tafi da shi wannan Supreme Court ba, amma abin da za ta faɗi ita wannan kotun nan, babban kotun kasa, a kan wannan kesin Aminu Sharifin nan ya shafi Sheikh Abdul Jabbar, domin inda suke son su bi da Sheikh Abdul Jabbar, wurin aka bi da Aminu Sharif ya zo Supreme Court nan. Shi yasa in Supreme Court in ta ce kaman ba za ta yadda da wannan appealing Aminu Sharif ba, ta saya tana saye da wannan appeals court nan, ta gan kaman ta yi daidai, to wannan kuma ya nuna muna kaman kesin Sheikh Abdul Jabbar nan ba zai kai Supreme Court ba. Ko da ya zo Supreme Court, za a doki a yi wulgi da shi, a ce ya koma shi kuma shari'a kotun nan, a je a sake cin maganan nan, sannan ya bi kan processing nan har ya kawo wani wato a complaint daban, ya kawo wani kara daban. Amma wannan shanin appealing nan, kesin Aminu Sharif da abin da ya je yana neman wurin nan, in ka duba da abin da lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar suka je suna bukatan wurin appeals court nan, abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Suna nan ne kamar request nan the same, ko da an wording shi ma differently ma ne, kana kamar the same request ne. To an reject na Aminu Sharif. Na Sheikh Abdul Jabbar, abin da kunnuwanmu ke ji kuma wani abu ne da yake suna da intention a koma da shi back to Sharia court, a koma da shi wurin nan a sake cin maganan nan. Amma abin ya yi difficult, domin abin da ya sa ban yadda ko muke gan kamar ya yi wuya ne shi ne in aka koma da wannan case wurin, za a sake cin maganan nan.
Shaidun duka ya kamata a nemo su kuma fau, a nemo su kuma inda shaida yake na yake da sauransu. Amma da inda da dai in aka zo za a nemo wani shaidu ko wani abu, in ba gan shaidun ba, yana favor inda shaidun da za su saya ma government, in ba gansu ba, to yana favor Sheikh Abdul Jabbar kenan. In aka gansu kuma, sha je cikin the same process. To nan ganga ya yi take shekara 1, 2 kuma ana cikin wannan case in nan. Za a soma cin case in na yanzu, kurakuran da aka yi za a gyara a ci case in na over again. Shekara 1, 2 kuma ya zo ya karu kan wato wannan shekarun da Sheikh Abdul Jabbar ya cikin kurkukun nan, sannan a ci wannan magana kare. Bayan an kare cin wannan magana kuma, sannan a ba shi dama in yana so ya je ya yi appeal. In dai aka find shi guilty kenan cikin wannan Sharia court, yana da dama ya je ya appeal. To nan ganga ya zo ya file wannan appeal nan, kuma Supreme Court ba za ta yadda ya tashi daga wannan Sharia court kuma ya zo straight to Supreme Court ba, ba ta yadda. She ya je appeals court nan, ya je ji abin da appeals court za ta fada. Sannan in bai yi mishi ba, ya tako ya zo Supreme Court. To wannan kuma ya take shekaru, shekaru zai take. Yasa wani process ne da yake ya frustrate wato lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar da kuma almajiran shi. Ya gaskiya sun samu wani test sosai, wani jarabta ne, domin long process ne, sannan kuma shanin dokoki ne, yana move slowly wani lokaci. Amma appealing da Sheikh Abdul Jabbar yake yana bukatan ga wannan appealing nan, kotu da wannan alkalan nan idanunsu na kan wannan case na Aminu Sharif, suna kallo, suna ji me wannan babban kotun ƙasar Najeriya za ta faɗi game da appeal na Aminu Sharif. Inda wannan kotun nan ta ce kaman kotun appeal cikin case Aminu Sharif nan ta yi kuskure da ta ce a je a retrial shi wurin nan, a retrial case nan ta yi kuskure, to wannan kotun nan kuma za ta consider wato na Sheikh Abdul Jabbar requesting shi nan, ba za ta kai shi back to Sharia court ba. Ya kamata ta issue wani decision wurin nan wanda bai buƙata a koma da case in nan back to Sharia court. Wannan lokacin nan Sheikh Abdul Jabbar kuma ya yi kai karan shi to the Supreme Court, ya yi kai karan shi kuma to the Supreme Court, yana da dama. Amma Supreme Court nan, inda abin da zai je bukace wurinsu shine iri na Aminu Sharifin ga, to ko da ya spend $1 million kan wannan appealing na, in ya zo Supreme Court, irin wannan magana da za su faɗi ma wato Aminu Sharifin na, shi guda guda za su faɗi ma shi kuma Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Yana da wuya Supreme Court, domin waɗanda most likely wannan judges da zai je gansu Supreme Court ko za a je a gansu a kawo appealin Sheikh Abdul Jabbar nan, most likely wannan mutane nan ne guda gudan su suka yanke ma hukunci kan na Aminu Sharifin da. Shi yasa ba za su juya baya su faɗi wani magana daban ba, tun da the same request ne. Wannan kotun appealing nan sun ce a koma wurin nan. Shi yasa wannan case na Aminu Sharif yana da muhimmanci ƙwarai, wanda yake ya shape ababai da dama cikin case in Sheikh Abdul Jabbar da kuma shani na Sharia court ya shape. Kuma akwai wato pressure kuma kan wannan kotun nan, domin abin cikin abin da Aminu Sharif yake bukatan, in kotun ta yadda da wannan abin nan, in ta yadda ta ba Aminu Sharif cikin wannan abubuwan da yake buƙata, a ce Sharia kotun nan bai da support cikin constitution, bi ma'ana illegal ne. To in ya samu irin wannan verdict nan, ba wani wato hukuncin da Sharia court za ta yanke wanda babban kotun nan za ta consider kamar legally binding kuma. An ba ta kotun kenan, an ba ta kotun ya samu wannan abin nan. Shi yasa taƙaice shine inda Sheikh Abdul Jabbar, Cable FM information da ke hannunmu ya nuna inda case in yake, ba jita-jita iri wani magana wurin shan shayi ba.
Wannan wasu ya maka ya musu daɗi, wasu kuma bai musu daɗi. Amma abin da yake mun samu na wato reliable sources, shi ya kamata muna magana kan shi, mu faffasa maganan nan, mu ba da ra'ayi, mu ba da ra'ayi. Kai kuma wanda kake saurara yanzu nan, menene fahimtanka? Kana gan daidai ne in aka find mutum guilty cikin Sharia court, in aka ce aka kai shi appeals court, appeals court ta ce a koma back to Sharia court nan, kana gan daidai ne ko dai a'a, ya kamata in ta samu wani kuskure cikin wannan wato case in nan, ta sake wanda aka kama nan kawai? Menene fahimtanka? Za ka kira yanzu na mun doki kira ɗaya ko biyu a nan on Qibla FM. Isa in kana sauraro, za ka kira mu yanzu nan, kira ɗaya biyu, sannan mu sallama, mun dawo mu zo mu baku more update, mu explain more things da yake ya gano wannan case in ga. Inda case in ga ya shiga yanzu nan, ba magana wani dogo-dogon surutayya ba ne, a karya ne jama'a. Ba magana wani nuna nuna gwaninta Hausa ba ne, karya ne. Ba magana wani nuna cewa kana kusa da wani ko kai kana da wani bakin daɗi daɗi ba ne, karya ne. Magana ne da yake na doka ne kawai inda yake, kuma ba yadda ka kake son ka fahimtar da mutane yadda dokan ke aiki ba, a karya ne. Yadda dokan aka shirya shi da abin da wannan judges za su faɗi, to ina ce shi ne the bottom line, abin da yake za yi aiki da shi. Ga wani kiran nan, mu doko wannan kiran nan right away, mu ji bakin mai shi, a keeping shi brief, a keeping shi brief. Wanda ke kira, salamu alaikum. Na ma daga murya, ya sunanka?
Kana magana da Rabiu Abdulkarim daga nan Nijar.
To, dan daga Niger, kana kai sayon Qibla FM, duniya na jinka, yi magana.
Ina maka fatan alkhairi.
Muna godiya.
Wato shi wannan case na Sheikh Malam Abdul Jabbar ba wani ne zai iya fitar da shi ba, kawai sai dai Allah. Saboda in ka fahimta, gaba ɗaya a Kano ne ake. Kuma kotunan shari'a a yanzu a Kano suna ƙarƙashin gwamnati ne. Abinda gwamnati ta sa su yi shi za su yi. Don haka wannan abu sai dai a yi fatan kawai idan Allah ya kawo canjin gwamnati, an samu masu adalci, a yi abu na gaskiya, a sallami bawan Allah nan ya tafi gidansa, saboda duk abin gaba ɗaya kan ƙarya ne ake yin shi. Kowa ya sani, su kansu kotun sun san ƙarya ne, gwamnatin ta san ƙarya ne, kowa ya san ƙarya ne.
Mun gode maka, thank you for your opinion. Dan waya ko ya ba da opinion shi. Mun gode. Kai kuma kana sauraro, ka kira yanzu nan kan Qibla FM, ka zo ka tofa albarkacin bakinka, magana ɗaya ko biyu wanda za ka kira ka faɗi. Amma ku tuna, Qibla FM ba kira gaya. Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba a shigowa gaya. Ka zo ni ka shirya kanka, sannan ka zo ka yi magana. Salamu alaikum. Na'am, ya sunanka, daga nake kira?
Daga Lagos nake kiranka.
To, yi magana dan wa daga Lagos, kana live on Qibla FM.
Mustapha, farko dai muna godiya da yadda kake wayar mana da kai. To amma wannan batun shari'an nan, kamar yadda ka ce shari'an na shi na farkon wanda wai za a ƙofa wannan shari'an Abdul Jabbar akan nashi.
Na Aminu kenan, Aminu Sharif.
Ni a gani na kamar akwai bambanci wajen yanda shi Abdul Jabbar ya ɗauki nasa da kuma wancan mawakin. To sai dai abu ne wanda bisa shari'a in aka bi shi a gwamnatance yadda shari'ansu suka tsara. To amma kai, subhanallah. Mustapha, Allah saka da alheri. Kai, magana yana da zafi.
Amin, amin, amin. Oyo, don gode maka dan wa, Allah saka da alheri.
Abai kai, sai an jima.
Dan wan yayi very emotional, yayi very emotional. Abin bai mishi daɗi ba, ya taba shi ƙwarai. Ba irin abin da yake fata ina samu for development ba ne. Ya mishi zafi. Amma shi Ubangiji babu abin da Ya fi ƙarfin shi ko menene yana yi. Shi sa ya kamata mu kowai san haka nan. Inda gaskiya yake duka kana fata ya prevail, Ubangiji ya fito da gaskiyan nan, ya kuma kiyaye gaskiyan nan, shine addu'an nan. Amma an ba dai Supreme Court nan ta ba da wani decision wanda yake cikin case Aminu Sharif, wanda mai decision mai kyau ba, to immediately ya kawo kuma baya cikin case ɗin appealing case ɗin Sheikh Abdul Jabbar. Immediately ya kawo wannan kuma bayan nan. Amma zai yi difficult ne shi Aminu Sharifin nan, abin da ya je na bukatan duka a yi mishi ko a bashi, domin abin da yake bukatan na in Supreme Court ta yi, to kagan Sharia Court nan daga Kano nan ta gama yawo kenan. To kagan wannan kuma alkalan da za su zauna irin wannan case ɗin nan sun san da zama irin wannan abin, sun sa abin da yake zai ya haifar. Yasa ba wani abu ne da yake likely ba ne. Very very important case ne na shi Aminu Sharifin nan, kamar yadda na Sheikh Abdul Jabbar kuma zai important, amma na wangan ga ya kai Supreme Court nan, shi yasa ake kallon abin da za a yanke hukunci kan wannan case ɗin nan. Domin ka je ka duba request abin da Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake neman a yi mishi wurin appealing nan, shi ne wannan abin da wannan appeals court nan ta ki yi ma Aminu Sharifin nan. Ka gani, shi yasa ta ki mishi, shi ta ce a koma da case ɗin shi nan back to Sharia court nan, a ji a sake cin maganan nan. To nan ganga kuma Sheikh Abdul Jabbar ya zo yana bukatan the same abin da aka kima Aminu Sharifin nan. Kaga nan ganga anyan da suke son su bi da case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar shine a koma da shi back to Sharia court, abin da aka ci na kuskure a gyaggyara kurakuran nan, sannan a sake cin maganan nan cikin Sharia Court Kano. To wannan cikin jihar Kano nan, kamar yadda ni Fuadu Umar na faɗi, abin da Qibla FM bincike mu ya nuna, ba wani wato alkali ɗaya da zai zauna cikin wannan Sharia kotun nan da zai ce ya sake Sheikh Abdul Jabbar ya koma ga iyalin shi. Ba shi ɗaya. Ce dai Allah ya bari a haife wani alkali daban, wani kun fa ya kun zai zauna kawai irin wannan kujerun. Amma waɗanda suke nan suna da irin fahimtar Sarki Yolan nan kamar ya yi wannan laifin nan, kuma hukuncin da aka yanke mishin nan daidai ne. To komowa da wannan case wurin kuma ka san kaman za a ci shekara ɗaya biyu wurin nan kuma ne, amma abin da za a faɗi a taƙaice shine abin da aka tun faɗi na jiya. Shine shi yasa na wato Aminu Sharif, in aka yadda da abin da ya je buƙata wurin babban kotu, in aka ki komawa da case ɗin shi nan back to Sharia court a retrialing shi, to wannan lokaci ne Sheikh Abdul Jabbar shi kuma ya samu relief kenan, domin shi kuma haka zai ce musu kaman ba zai yadda a koma da shi retrial daga Sharia court ba, domin babban kotun kasa ma ta ba da wani judgment ta ce kaman ba yin haka nan. Shi yasa na Aminu Sharif na ake kallo da kyau wannan case ɗin shi nan. Muna duba yadda zai play out. Saura muna wani minti 5 mu gama wannan wato shirinmu na mai suna Explained on Qibla FM. Mun dawo kuma kamar da muka alkawali, mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Akwai more, amma muna make sure kaman ana duban abin da ya kamata a faɗi da kyau da kuma da yake abin da yake mai muhimmanci, domin nan Qibla FM ne, ba zuwa gaya, ba shigowa gaya, ba kira gaya. Sam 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 sam. Ya kamata in za ka yi kira mani, ka zo ka wani magana, ka prepare abin da za ka zo ka faɗi, sannan ka kira ka faɗi. Amma ba ka tashi ba kawai ka zo ka kira ka yi wani magana, ka zo gaya kenan, ka zo gaya. Amma ka shirya ka yi magana yanda yake nice and educative, ka gani, ka ba da ra'ayinka, ka yi magana yanda yake na ilimi, ka sauke, kuma kana proud kaman ka shigo gonan Fuad Umar kaya bai sauke ka ba. Amma ya zamana wato kai ka zo Gaya ka kare kuma ka je kana sake jin shirin nan, sai ka ce, "Wai wai wai wai, me yasa ka je ka shiga wannan gonan Fuad Umar ba ka sa takalmin ƙarfe ba?" Ga cika ya sauke ka. Shi yasa shawara ne da yake muna ba masu sauraro Qibla FM da suke da abin fada su make sure kaman sun shirya da kyau, sa'annan su zo su kira su faɗi. Regular listening Qibla FM cikin su ɗaya akwai ta Fatima daga London, ta ce wai, "It's not good and that is exactly what they will do." Wai gaskiya ba ta yi mamaki, ce ba kyau, amma wannan gaskiya abin da za su yi kenan. Wai gaskiya abin da za su yi kenan. To, bari mu karanta wani comment masu sauraro ta ɓangaren Facebook. Facebook page na Qibla FM akwai wani comment kaɗan wurin nan, mu duba abin da suke fada. Ji Ayinsai Ahmed ce, "Nice one." Shiga Ali Mustapha ya ce wai me, wai sannun da zuwa. Ali Mustapha yake rubuta wannan commentin nan. Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci Sheikh Fuad, in ji Sheikh Sanusi Sale. Shi faɗi wannan maganan nan. Ya wani kuma wai sunan shi Bash, ya ce wai, "Mr. President, please call me." To, wani kuma ya yi wannan rubutu. To, ga wani kuma, masha Allah, Dr. Fuad Umar radiyallahu anhu, fatan alkhairi, in ji wato Malam Abbas Ismail Aljabari Jaga. Fata alkhairi don wa kai kuma muna hope kana lafiya. Ga MTJ Sakib ya ce wai barka, barakallah fika Sheikh Fuad. Taka kuma fata alkhairi. Ga wai Mr. Fuad, barka da ƙoƙari, in ji Yusuf GSK. Wai gaskiya mun san Sarki Yola ya yi kuskure bisa, oh, wani ya buga wannan commenting na, ban san da ya koma ba dan wannan, forgive me. Ban san inda commenting ne koma, wani ya buge shi unfortunately. An muka gani ya reappear mun karanta. Mr. Fuad, Allah ya kara lafiya, in ji Junaidu Yakubu. Good evening, Brother Fuad. Dan wa kai kuma gaisuwa, in ji Maruf Imam Hafizahullah. Sunan shi nan daidai ne. Daidai ne. Maruf Imam Hafizahullah. Ta fata alheri. Wai, oh, I miss the starting of the program. In ji shi Malam Marufin nan. Ya rubuta wannan abin. Ibrahim Abdullahi Bununu, I think sunan ke ne, ce wai, oh no, abin nan ya bari bai ji daɗi ba. Radiyallahu anka, Abubakar Ahmed ya rubuta, kai kuma haka nan. Mr. Fuad, ya kama wai Allah ya saka maka da alkhairi. Nigeria ba ƙasar adalci ba, in ji Ibrahim Sabiu ya rubuta wannan. Allah ya saka maka da alkhairi, Mr. Fuad, ji Murtala Ibrahim, ya kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Wasu cikin comments nan kenan muka karanta. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu, mu doki more calls. Mun samu lokaci mu doki more calls, kuma duk abin da yake yana nan, wato yana developing da ya kamata masu sauraro su sani. To, mun yi alkawali za mu bari kunnuwansu ya ji. Kunnuwansu za mu bari ya ji A nan on Cable FM. Duk lokacin da kuka ji mun sallama, to kusan kama mun zo mu faɗi gaskiya, gaskiya muka zo mu faɗi abin da yake mun sani na gaskiya. Akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, to kun same su wurin nan ku listen. Until the next presentation, ku stay safe. Muna hope kuma ku have a good day. Na ce muku peace.